'Yan Boko Haram suka kashe a garin Darul Jamal na yankin Bama a jihar Bornon Najeriya. A ranar Juma'ar da ta gabata ne dai mayaƙan na Boko Haram suka afkawa al'ummar wannan gari, waɗanda ba su jima da komawa gida ba bayan share tsawon shekaru suna gudun hijira a wasu yankuna. Daga Maiduguri ga rahoton Bilyaminu Yusuf.
A daren Juma'a da ta gabata ne dai 'yan Boko Haram suka kai mummunan hari a ƙauyen Dara Jamal da ke ƙaramar hukumar Bama a jihar Borno, inda suka kame mutane da yawa tare da hallaka su. Harin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 63, ciki har da fararen hula da 58 da sojoji 5, kamar yadda gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum ya bayyana.
Abin ba daɗi, wannan ƙauyen da aka sake tsugunar da su a 'yan watannin baya suna ta harkokinsu na yau da kullum, amma kwatsam Boko Haram sai suka kai musu hari. Yanzu mun zo jajanta musu kuma mun ƙarfafa musu gwiwa. Yanzu dai waɗanda suka rasu mutane 63 ne, fararen hula da sojoji.
An kuma kona fiye da motoci 10 da gidaje 20 a wannan harin da ke zama daga cikin hari mafi muni tun lokacin da mayaƙan Boko Haram suka zafafa kai hare-hare a ɗan watannin nan. Wannan ƙauye na daga cikin wuraren da aka fara maido da 'yan gudun hijira bayan shekaru na rikici. Wani mazaunin garin da ya tsira ya mun bayanin abin da ya faru.
Sunana Abubakar Modu. Mutanen nan sun zo aka kashe muna mutane da aka ƙone mana gidaje, kuma ga motoci da sauran jama'a mu saura aka kakashe. Abin da ma ni ban taba gani ba ma na gani, ni na gudu na zo ma Maiduguri. Jiya ya gwamna ya tafi, kuma yau duma still gwamna ya kara ya koma.
Rundunar sojin sama da ƙasa sun mayar da martani, inda suka ce sun kashe 'yan ta'adda fiye da 30 a cikin wannan farmakin. Daru Jama'a na cikin shirin farfado da rayuwa a yankunan da rikicin Boko Haram ya daɗe yana addaba. Wannan hari ya sake jaddada buƙatar ƙarfafa tsaro da tallafa waɗanda suka dawo gida. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Ta sai mu ce Allah ya kyauta. Ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ta NENF ta buƙaci shugaban ƙasar ya kori manyan hafsoshin tsaro daga bakin aikin su tare da yi wa kunshin ministocinsa garan bawul. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ce wannan kira ya zama dole ganin yadda shugabannin tsaron suka naɗe hannu yayin da arewacin ƙasar ke ƙara nutsewa cikin yanayi na rashin tsaro. Ƙungiyar ta kuma ce abin kunya ne yadda kunshin ministocin suka gaza taɓuka abin a zo a gani tun bayan basu mukami, kuma ba shakka hakan ya ci karo da tsare-tsare da kuma alkawarin da shugaban ya yi kafin ɗarewa kan karagar mulki. Har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta gayyaci rukunin kamfanonin Dangote da kuma ƙungiyar dillalan man fetur ta NUPENG zuwa wani taro na gaggawa a yau Litinin a ƙoƙarin da ake yi na dakatar da shirin tsunduma yajin aiki da ɓangaren man fetur ke shirin tafiya. Dama tuntuni ƙungiyar ma'aikatan man fetur ta sanar da yau Litinin a matsayin ranar da za ta fara yajin aiki, wanda ya samu goyon bayan ƙungiyar kwadago ta NLC. Ƙungiyar ta NLC ta kuma rarrabawa takwarorinta sama da 54 takardar gayyatar shiga wannan yajin aiki. A cewar ta, wannan yaƙi ne da ya shafi kowane ɗan Najeriya. Ƙungiyar ma'aikatan man fetur ɗin na zargin gwamnati da take wasu yarjejeniyoyi da suka kulla a baya, matakin da ya sanya ta shirin shiga yajin aikin. Wani sabon ƙawancen ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar da ake kira G25 ya bayyana fargaba dangane da taɓarɓarewar yanayin tsaro da take hakkin bil'adam a ƙasar. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ƙarshen mako, ƙawancen ya kuma buƙaci a gaggauta sakin Bazoum Muhammad da sojoji suka kifar yau shekaru 2 da suka wuce. Can ga Calin Busha Aibu, ɗan fafutuka kuma mai goyon bayan Bazoum Muhammad, ya yi tsokaci a kai.
Tura ce ta kai bango, mutane sun gaji da irin mulkin kama karya da wannan sojoji suke yi a Niger. Kuma tunda su sojojin nan sun ce za su hura hutar kara, to eh ba su ga barci ba. Wannan so mun taɓa ne saboda sun fara samun sakun taka kenan da 'yan gwagwarmaya na Niger, saboda mutane ba bayu ba ne ba, ba za su yarda ba an take hakokinsu kuma a hana su kuka ba. Ni abin da yake bani mamaki ma shine da irin manya-manyan 'yan siyasa aka rushe ƙungiyoyinsu suka yi shiru suka kama baki. Yau gashi nan yau 'yan jaridu ne ma da 'yan horar hula su ma sun kasa hutawa su bayyana su su wane ne domin su gudun kal a musu bita da kulli. Ita demokradiyya ba ita ba da ɗan siyasa ko kuma ɗan wani ɗan gwagwarmaya a ainihin ɗan jin daɗin talaka. To yau a Niger yau duk wanda kuskure ya zo nuna ɗan yatsu ga wannan sojoji ya zama sore kenan. Mutane su gane cewa tsarin da ya gaba ya kamace mu tsarin demokradiyya ne, shi muka zaɓa kuma shi muke so mu yi.
Can ga Talin Sha'ibu, dan fafutuka kuma mai goyon bayan Bazoum Muhammad a Jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar lauyoyi a Burkina Faso ta yi tir da Allah wadai dangane da cafke wata shahararriyar lauya kuma mai fafutuka Ini Benjamin Doli lokacin da ta koma ƙasar bayan ta koma gida daga wani hutu. Hawa Aliyu na ɗauki da ƙarin bayani.
Kafin cafke ta, mai fafutukar ta rubuta wasiƙa ga shugaban Rasha Vladimir Putin, inda ta buƙace shi da ya tsawatar ma shugabannin ƙasashe uku da ke mulkin soja a Sahel da su daina karya doka ta hanyar fakewa da ƙimar Rasha. Rahoton cafke mai shari'a Ini Benjamin Doli da wasu mutane ɗauke da muggan makamai a daren 30 ga watan Agusta zuwa wayewar safiyar 1 ga watan Satumba. A cewar ƙungiyar lauyoyin ƙasar, mutanen sun shiga cikin gidan Doli ne ta ƙarfi, inda suka cafke ta tare da ɗaukar na'urar laptop ɗinta, lamarin da ya ɗauki kwanaki da dama kafin lauyoyin su gano tana tsare. Sai dai babban kotun Ouagadougou ta ce ta fara bincikenta kan dalilinta na cin zarafin shugaban ƙasar Burkina Faso da ƙoƙarin karya ma sojojin ƙasar ƙwarin gwiwa, wanda sojin ƙasar bata taɓa fuskantar makamancin cin mutunci kamar haka a baya ba.
To, jam'iyyun adawa a Jamhuriyar Benin sun yi tir da kuma Allah wadai da sanar da ministan kuɗin ƙasar Romuald Wadagni a matsayin wanda zai yi wa jam'iyya mai ci takarar shugaban ƙasa. Jam'iyyar Democrats ta tsohon shugaban ƙasar Boni Yayi ta buƙaci ministan ya janye daga shirin tsayawa takara, sannan kuma ya ajiye mukaminsa na minista sakamakon zarge-zargen da ake yi masa na ƙin biyan haraji. Jam'iyyar ta kuma zargi ɓangaren shugaba mai ci da yunƙurin nuna wariya ga 'yan adawa don shaƙe musu wuya a zaɓen watan Afrilun 2026 mai zuwa, matakin da ke ƙara rura wutar rikicin siyasa a ƙasar. Gwamnatin Sudan ta Kudu ta ce ta mayar da wani mutum dan Amurka, wato da Amurka ta tura cikin ƙasar ta zuwa Mexico, a wani ɓangare na nuna rashin amincewarta da matakin Amurka na aiki mata da bakin hauren da take kora. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce tuni Mexico ta amince da karɓar Jesus Munoz Gutierrez da Sudan ta Kudu ta miƙa mata. Wannan da yana cikin mutane takwas da Amurka ta aike da su Sudan ta Kudu a ranar 5 ga watan Yulin da ya gabata bayan share tsawon lokaci ana shari'a. Rasha ta kai harin sama mafi girma a Ukraine tun bayan da aka fara yaƙi tsakanin ƙasashen biyu, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane huɗu baya ga lalata gine-ginen gwamnati. Harin da shugaba Volodymyr Zelensky ya ce zai iya tsawaita yaƙin. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Ana iya hango hayaki da ke tasowa daga wani gidan gwamnati da ke ɗauke da ofishin ministocin Ukraine a tsakiyar birnin Kiev. Karo na farko kenan da aka taɓa wannan ginin tun da aka fara wannan yaƙi shekaru 3.5 da suka wuce. Firaministar Ukraine Yulia Svyrydenko ta wallafa wasu hotunan bidiyo da ke nuna yadda aka lalata wani ginin gwamnati, inda take cewa za a iya gyara ginin, amma banda rayukan da makiya suka salwanta. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce daga cikin daren Asabar zuwa safiyar Lahadi, Rasha ta cilla akalla jirage.